Ba. NNPP! NNPP! New Nigeria! New Nigeria! To, a saurara da Allah. Shugabanmu, jagoranmu, ɗan takararmu, shugaban ƙasa na gobe, Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Mataimakin gwamna na Adamawa, ɗan takararmu ko mataimakin gwamna na gobe. Shugaban jam'iyya na NNPP na jihar Adamawa. Da Allah saurara. Da Allah saurara. Kai! Da Allah ku saurara. 'Yan takararmu na sanata da kuma sauran 'yan takarkari. Ina Alhaji Gidado Bilas? Alhaji Gidado, tashi, tashi, tashi. Jama'a da 'yan jam'iyya da 'yan Kwankwasiyya da ma abokanan wannan tafiya wanda suka ba da gagarumin gudumawa na tarbar mu a nan Adamawa, Yola, mun gode, mun gode, mun gode. Na biyu, mutanen Adamawa, kun nuna mana cewa ku 'yan halal ne, mutunci ya fi kuɗi. Mutunci, mutunci. Kafin mu zo nan, an gaya mana cewa idan mun zo Adamawa, banda ɗan takarar gwamna, banda shugaban jam'iyya, ba mu da kowa. Haka ne? Haka ne? Shi yasa nake cewa kun nuna mana 'yan halal ne. Na biyu, kun nuna mana cewa 'yanci, 'yanci ya fi bauta. Ku 'yantattun mutane ne a wannan jiha. Ba ruwanku idan mutum yana son ya sarautar gargajiya, ya je can gun Lamido ya naɗa shi, ya zauna a zaure ya yi sarautar gargajiya. Idan mutum yana so ya yi sarauta, ya yi siyasa, to ya zamana fuskarsa a buɗe take, ƙofarsa a buɗe take kowane lokaci. Idan ɗan jam'iyya yana son ya gan shi, ya zamana kamar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso za a iya ganinsa. A dukkan 'yan siyasar ƙasar nan, saurara, saurara, kaji, dala saurara, ku saurara, dala mu ƙaru. A duk 'yan siyasar ƙasar nan, talaka mara ƙarfi, samari, mata, ba su da aboki, ba su da jigo, ba su da baba kamar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina so ku sani, ina so ku sani, da Allah saurara. Ina so ku sani dan in kun koma gida, ku gaya wa iyayenku, ku gaya wa 'yan uwanku, ku gaya wa maƙwabtanku cewa jagoran talakawa, maso talakawa, ina za ka? Aikin talaka. Me kake yi? Aikin talaka. Me za ka yi? Aikin talaka. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Fatanmu ne mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu cicciɓa shi, mu mai da shi shugaban Najeriya saboda irin abubuwan alheri da zai mana. Idan wani bai sani ba, ina so in gaya muku, shi fa yana zancen na yi ne, ba zancen zan yi ba.
Idan mutum bai yadda ba, ya je jihar Kano ya ga irin ayyuka na alheri wanda wannan ɗan taliki ya yi. Idan mutum bai sani ba, ya tambaya. Samari 'ya'yan talaka guda 3,600 ya aika ƙasashen waje guda 14 don su ilimi. Ya kafa university. Allah, a saurara, a saurara da Allah, a saurara. Ya kafa university a Abuja, a Masaka. A duk state state ɗin Najeriya, kowane jiha ya baiwa mutum huɗu scholarship don su je su yi karatu kyauta, su ci abinci kyauta, a biya musu tuition kyauta, a ba su ɗakin kwana kyauta. Waɗansu ba zan faɗi suna ba, sun kafa jami'o'i, babu ɗan talaka da yake da dama ya isa ya tara kuɗin da zai je ya karatu a ciki. To, abin da nake so da ku shine, wannan zaɓe da za a yi, ba Rabi'u Musa Kwankwaso za ku zaɓa ba. Kowa a cikinku kansa zai zaɓa domin 'yanci, domin ci gaba, domin samun abin alfanu a ƙasar nan. Saboda haka, ko mutum ya tara kuɗi yana taɓa sama, ya tara wa kansa, ya tara wa 'ya'yansa, ya tara wa iyalinsa, ba ku ya tara wa ba. Saboda haka, ku duba, ku duba wannan ɗan taliki. Yanzu in aka ce mu fita a guje, zai iya gudun fanfalaki na kilomita 10.
Akwai lafiya, akwai lafiya.
Wayancan, wallahi tallahi, daga nan zuwa ƙofar nan sai an takaza musu, sai an riƙe su, sai an shiga hammatansu za su iya yi.
Shugaban
Saboda haka, wannan dama ce gare ku, mutanen Adamawa, daman da zai yi wuya mu sake samun irinsa. Jam'iyyar PDP ne, idan ba ku sani ba, da saurara. Jam'iyyar PDP, idan ba ku sani ba, kafanta guda biyu ga baki ɗaya ya karye. Na farkon kafanta, Peter Obi ya riga ya sare da adda a ƙasashen Inyamurai. Ɗaya kafan kuma Wike yana nan ya ɗauka, ta durƙusa, ba inda za ta. Saboda haka, kada ku yi asarar ƙuri'arku. Ƙuri'a ɗaya kada ya kauce. Duk ƙuri'ar ɗan Adamawa, da Allah ku tattara su a buhu, ku jefa wa Sanata Rabi'u Musa.